Shi ka ɗauka wallahi.
Can hanyar ta miki ne zuwa
Ai kuma shi wurin ma ƙarshen kusa da shi.
Nan auki muka shiga, can kuma Bingi ta wuce.
Wallahi samu. Dai haka samu din ya daɗin haɗa shi.
Ka dawo su da.
Kana ka wani yawa shi na karam da kyau.
Duk waɗannan garuruwan ba ne ba su ko. Duk waɗannan garuruwan.
Nan gabas da gabas gare, da gabas auki can da.
Me kace suna uban ƙasa ma?
Usman Salim.
Usman Salim.
Salim.
Shi kenan kawai. Ka samu shi. Malam Musa. Yana ɗaukowa.
Gagara nan ta shiga. Gagara shiga.
Gagara nan
Shiga.
Sojoji ya sun kama dama.
Mene da
Assalamu alaikum.
Tsaron wannan yanki, Ubangiji Allah ka saka musu da alheri.
Muna yi ma Allah godiya da muka ga wannan tawaga a ƙarƙashin jagoranci mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara domin su zo su jajanta mana bisa ga ibtila'in da ya same mu a wannan yanki na Furfuri Kwaikwai a shekaran jiya ranar Lahadi, don tun ƙarfe 2 na rana muke ta fama muna ta kai report inda ya kamata mu kai ga jami'an tsaro domin a kama wannan yanki ɗauki. Allah da ya nashi iko, kusan mutum 33 ga yau sahe yau suka rasa rayukansu. Jiya muna da mutum 32, yau cikin marasa lafiyan ma wani Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna fatar Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta masu, ya ba iyalinsu hankuri, kuma Allah shi kawo mana sauƙi na wannan ibtila'i da fitintunu da muke fama da su. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha da ƙasa da ƙaramar hukumar baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Muna gode ma Allah da ya baka wannan dama ka zo ka taya mu juyayin abubuwan da suka faru a wannan yankin namu. Kuma babu shakka ba zan yi mamakin wannan ziyarar taka ba, saboda dama mun san irin halayen ka yin tausayawa al'umma ba tun yanzu ba. Wannan yana irin kula da wannan gwamnati take da su a ƙarshen jagorancin mai daraja gwamna Muhammad Bello Matawalle ga irin abubuwan da ke addaba al'umma, wanda ke muna san da irin faɗi tashin da kuke yi a koda yaushe wurin ganin cewa an samu maganin wannan abin. Abubuwa in suka zama musiba, ba shakka sai lokacin da Allah ya ga dama ya ɗauke mana shi. Amma ga irin matakan da muke kuna ɗauka da irin addu'o'in da al'umma ke yi, muna imani cewa za mu samu Ubangiji, kuma wannan jarabawa ce tana kuma samuwa ga duk wani wanda yake yana da imani. Saboda muna godiya ga Allah, kuma muna roƙon shi ya ɗauke mana waɗannan musibobi. Muna fata Allah ya ƙara yi mana jagoranci wurin ganin cewa abubuwan nan sun kauce, sun wuce, kuma mun dawo da Allah ya dawo da arzikinmu da na nomanmu da kiwonmu da sauran abubuwa na mu'amala na yau da kullum. Muna roƙon al'umma yadda aka ce ake ta addu'a, a yi ta addu'a domin samun sauƙin al'amuran, a ta addu'a da samun jagorancin Ubangiji ga shugabanninmu, kuma a ta addu'a da yamma Allah ya sa mu gama lafiya da wannan duniya. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da mai daraja mataimakin gwamna da duk sauran al'umma da suka rako ka, fatan yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a yi mamakin da tsakar rana gwamnati gaba ɗaya ta taso ta zo nan. Wannan ba don komi ba, don kamar yadda mai martaba ya ce, Ya ta'allaka ne ga kulawar shugabanmu kuma gwamnanmu Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda yake duk inda yake tunanin shi jihar shi. Jiya kantoma ya kawo mana report na magana cewa mutum 30 da wani abu Allah ya masu cikawa ta hanyar kare kansu, kuma mun tabbatar da bi'iznillahi ta'ala sun shahada. Malamai sun yi bayani, manzo ya yi bayani da cewa duk wanda ya kare kansa a wurin taɓa dukiyarsa ko zai kare al'amarin iyalansa ko gidansa gaba ɗaya akan zalunci aka zo aka kashe shi, to wannan ita ce ake ce ma shahada. Haka kuma wanda ya mutu wurin yaƙi lokaci da tare da manzo sallallahu alaihi wasallama. Wayannan bayi da bayani ya zo mana, wasu ba su ji ba su gani ba, kawai a iske su wasu gonakinsu, wasu bakin gidajensu, wasu kuma masu kula da kariyar gari ne, duk aka haɗe aka yi masu wannan karan aiki. A hakikatan wannan abun bakin ciki ne, abun damuwa ne. Muna addu'a wayannan bayi Allah shi gafarta musu. Mai girma gwamna ya ce a gaya ma iyalansu gaba ɗaya, tun daga wayan da ke ƙasar nan ta ɓangaren Bungudu har zuwa nan shahi garin Gusau, su 30 da wani abu, gwamnati na masu jaje kuma tana masu addu'a na Allah ya gafarta masu, su kuma magada Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi. Shekaran jiya ba aikin da muke in banda mitin da shugabannin tsaro, haka ma jiya, yau ma ga mun zo jaje. Wannan gwamnati ga tausayinta da son jama'a da take da shi na al'ummarta, ko tuntuɓe gwamnati ta ji wani yayi sai ta ji bata ji daɗi ba, balle a ce an rasa rayuwa mutum 30 da wani abu. Bi iznillahi ta'ala, kamar da mai martaba ya yi bayani, wannan karan aiki akwai hanyoyi da yawa da za a yi maganin su. Na ɗaya, kamar yadda ya ce, addu'o'i. Babu abin da ya kai addu'a. Malamai da limamai an aika su cikin azumin nan sun je sun yi addu'a. Mun sani kaɗan abin ya ragu bisa ga da, amma kuma ga abin na batun dawo. Mun san ba abin da ya buwayi Allah. Idan dai irin ƙasar Maiduguri da aka cewa kullum sai an ji bam biyar, shidda, bakwai, bamamai na tashi, yau aka yi watanni ba a ji ba, mun tabbatar da a yadda Allah ya kawo sauƙi a Maiduguri, Allah zai kawo sauƙi. Na biyu, ina tabbatar muku, wallahi gwamnati ba a kwance take ba. Muna nan muna ta tsare-tsare mu ga hanyoyin da za mu bi mu ga cewa talaka ya yi noma kuma ya bacci da idanunsa. Ba zai yiwu ba mu rungume hannunmu muna jagoranta al'umma mu ci gaba da kwana cikin gida mu ji mun nutsu, babu nutsuwa a kanmu. Don haka muna tabbatar muku da cewa ga matakan da muke ɗauka, bi iznillahi ta'ala, noman bana sai kun yi shi. Ku yi haƙuri. Mai martaba ya yi bayanin cewa jarabawa ce, musulmi zai yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, amma bi iznillahi ta'ala wannan jaraba za mu ci ta, kuma bi iznillahi ta'ala Allah zai ɗora mu a kansu. Kullum muna nan muna namu tsare-tsare, kuma ba za a ja da baya ba. Kun sani can baya an biɗi sulhu da su ta kowace hanya, wasu sun yarda da sulhu, wasu ba su yarda da sulhu ba. To mu kuma a matsayinmu na gwamnati ba za mu ja da baya ba. In Allah ya so, Allah zai kawo ƙarshen abu, kuma za ku gani insha Allah. A ƙarshe, wayannan bayi da Allah ya sa Allah ya karɓi rayuwarsu, gwamnati ta yi tsari na gwargwadon gudunmuwa da insha Allah ba da daɗewa za ku kantoma ya dawo zai kawo masu gwargwadon gudunmuwan nan ta ɓangaren abinci da ɓangaren kuɗi. Za a kawo ma gidajen nan da Allah ya anshi wayannan bayi. Mun sani duk wanda Allah ya anshi ubansa, ba wai magana kuɗin ba ne ko abinci, a'a. Amma wannan gwamnati na yi ne don ta sanyaya ma rayuwa. Duk wanda ya zama to an ce yau ga marayu a cikin gida, dole ya kasance tsarin su ya canzu. Amma mun sani marayu hannun Allah suke. Muna addu'a, ya Allah ka anshi Bakuncin waɗannan bayi kuma su kuma marayu da Allah ya bari, Allah ya riƙa su, ya riƙa gidaje. Dukkan wani abu da aka tunani gwamnati ta yi magani, Allah ya yi, kuma shi Allah ke yi. Don haka rungumi Allah, mu yarda da Allah, mu dogara ga Allah, Allah zai kawo mana sauƙi. Muna addu'a, ya Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan lamura, kuma matakan da gwamnati ke da ƙudurin ɗauka, Allah ya ba mu nasara aiwatarwa, kuma ya zama mun ci nasara. Wannan damuna da ke tahe, ya Allah ka ba mu cikakken damuna mai albarka, ka ba mu ikon shiga gonakin, ya zama to mun yi noma, mun cire kayayyakinmu da kanmu da kanmu. A ci gaba da haƙuri. Zuwa da aka yi haka ya nuna muku alamar cewa an san da abubuwan nan, kuma gwamnati ba kwanci take ba. Allah shi kawo mana zama lafiya, kuma yadda muka zo nan lafiya, Allah mai da dukkan tawagar kowa zama gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna maku addu'a, Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya ji kan waɗannan bayan Allah waɗanda ka taimaka ma al'umma suka tafi wurin jihadi, wannan abu ya rotsa da su. Wannan mun ɗauki shi kaddara ce daga Allah ya faɗa waɗannan bayi naka. Kuma Allah ya taimake ka, mataimakin gwamna, wannan ƙasa ta Kwaikwai da sauran makwabta na irin Gada da Hurhuri da Gidan Gabi da Kasharuwa, duk abin ya shahe su. Kuma tabbas mataimakin gwamna, mun san gwamnati tana iya kayanta wajen wannan sha'ani na tsaro. Mu kuma iyayen al'umma koyaushe muna iya kai mu game da sa malamanmu addu'o'i da sauke Qur'ani domin ganin wannan ibtila'i ya kau. Wannan gari na Auki, jima Allah duk yadda wata guda idan muka gama sallar Juma'a, malamai za su tsaya su sauke Alƙur'ani mai tsarki, a yi ma gwamnati du'a'i, a kuma yi ma juna du'a'i, Allah shi ƙara kare mu ga waɗannan miyagun mutane. Mai girma da mai martaba da sauran jami'an gwamnati manya-manya da annan wurin, muna yi maku godiya dangane da kulawarku da kuka yi da tasowa cikin rana tsaka kuka zo kuka iske mu a wannan ƙasa domin ku jajanta mana game da wannan ibtila'i da ya faru gare mu. Allah ya taimake ka. Ina ƙara roƙo game da roƙon a ƙara a sa mana jami'an tsaro hanyoyi uku waɗanda tun daga Buroi barayin nan ba su da wani godabe wanda ya wannan shine Budde, Kasasa da Kungun. Daji ne ya ƙulla har zuwa Keta, har ya ƙulle ƙasar Katsina. To sanda su suka taso yin bala'insu, wanga godabe shine suke biyowa. Kuma koyau ɗin ga sun kona babur na noma, suna na cikin daji. Allah ya taimake ka, wannan gwamnati taka taku mai adalci, muna wannan roƙo a ƙara taimaka ma jami'an ga namu waɗanda a tare da mu, 'yan sa kai da 'yan banganmu. Allah shi taimake ka.
ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. Wannan haɗuwa Allah ya albarkace ta. Waɗanda Allah ya kawo mana yadda sun ka zo lahiya, Allah mai da su lahiya. Fatar da muke da ita ta neman zaman lahiya, Allah ya tabbatar. Ƙudurin da aka gwamnati na yin ƙoƙari ga ganin ta iya kayanta ga sha'anin tsaro, Allah ya taimaka mata. Kuma Allah mabuwayin sarki ya ƙara zama da ƙasar mu lahiya. Kasancewa mu mutanen karkara an san ba mu da sana'ar ta kai ga noma. To wannan ne sai ga zaman lahiya aka samun a tsaya a yi noma. Allah ya ba da ikon kulawa kuma ya sa wannan ya zan shi an na ƙarshe, kuma ya kawo mana da wannan matsala. Bi hurmati idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Sai dai shi sarki za ka sarki Rafin Kwaikwai.
Ko da sai na yi hoton nan gara nan bai. Ba ta magana ba abun nan sample ne.
Amma makura ka
A rufe sai
A ban ta da hamu kai.
Mutane ka leƙe wallahi. Da su tsare suke cikin gida ko?
Allah mana maganin wannan masifa. Ka ji kuma sun shiga. Sun shiga.
Mashin sun haƙo ne gona amma.
Ma suna ba.
Sun yi ƙarfi sun mutu daina.
Wani mashin annan noma.
Akwai mashin ɗin noma na nan.
Okay.
Tun da yanzu kaga ba shanun sun kwashe. To yanzu wa'annan mashinan
Wato kan da sun noma noma aka kan da noma.
Eh.
Yanzu mashinan
Ko can can wuraren ƴan Katsina sun riga sun gama da su. Su can ko noma kai sai dai ku raba.
'Yan Katsinan laka?
Eh, sun gama su sai dai ku raba.
Nan duk na hanya ce.
Eh, waccan hanya ba. Waccan da haka ta.
Sun ce ina sun ce da a cire musu wurin nan wurin shikenan.
Waccan hanya ce.
Oke, can ne ko?
Kaji tun daga abu ga faɗan jibga take hanya.
Suka ce komai falas.
A duk daji.
A'a, wannan duk da wannan lokaci.
Safe yan doto.
A'a, nan dai ban gudu ai.
Kawai an saka. Oh! Ka gane da abu shike.
Wajen masu kiritin ɗin nan na kantin zaki.